Assalamu alaikum warahmatullah. Ya Sheikh Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi. Ina mai miƙo gaisuwa ta gare ka cikin girmamawa da mutuntawa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato Malam Idris, hakikanin gaskiya na kasance ɗalibi wanda yake bibiyar ka kuma ke sauraron maganganunka kuma nake tare da kai akan dukkanin wata na'ura da za ta taso. To amma a nan fi sabilillahi, duk da kasancewa ta ɗalibi a gare ka, ba wai ɗalibin da nake zaune a gaban ka ba, a'a, wanda muke bibiyar social media, muke kuma ganin karatuttukan ka da yanayin usulubin ka da yanayin waye ɗinka. Tsakanin ga Allah, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suke kyautata maka zato, saboda yanayin maganganun ka na tabbatar ko ba mu a maganar addini, a kowane ɓangare in ka ce zaka magana ba cikin zafi kake magana ka da abubuwa. Amma a nan ya Sheikh, ba cikin ladabi da biyayya, ina mai nuna maka cewa yanayin mu 'yan Kano, yawanci mu muka san abubuwan da suke faruwa a cikin Kano, mu muka san yanayin irin azabtar da mu ɗin da ake a cikin Kano. Wallahi ina ta tabbacin cewa da ka san irin matsin da muke karɓa a cikin Kano, yawancin waɗanda kaga suna bin wancan tafiyar, wallahi suna ginin ɗin wani abu ne. Majoritin waɗanda za ka ga suna bin tafiyar ɗaya ɓangaren, wallahi suna samun wani abu ne. Amma mu, wallahi al'azim, kai tsaye ba zan ce maka abin da na taɓa samu ta ɓangaren Kwankwasiya ko wani abu makamancin haka ba. Duk wani wanda kaga yana bin ɓangaren Kwankwasiya, to yana bi ne, yawanci zaka ga talakawa ne, zaka ga talakawa ne da kuma masu kuɗin da suke da kishi, su ne suke bin Kwankwasiya. To ba za a rasa Kwankwaso da waɗansu kusakurai ba na irin sakin baki na yin wani magana ko makamancin haka, amma mu ba abin da muke dubawa ba kenan dan yana ɓata wasu rai ko wani abu makamancin haka. Mu muna duba mafitar mu ne, al'ummar jihar Kano, wani irin ci gaba za mu samu. Da kuma ake zage cewa mu 'yan Kwankwasiya ai sun cika zage-zage da wani abu makamancin haka. Wallahi Malam Abdulaziz, yawancin 'yan Kano, majority ɗinmu, wallahi Kwankwasiya muke yi. Su kansu 'yan ɓangaren sun san yawanci Kwankwasiya ake yi. To irin wannan abun shine yake janyowa ake ganin kamar cewa 'yan Kwankwasiya ba su da tarbiyya, saboda mu ne majority. To kuma idan misali a cikin mu aka samu kaso 60 haka masu tarbiyya ne, aka samu kuma kaso 40 marasa tarbiyya ne, can ɓangaren su ma bari in adalci, a kaso 60 ɗinsu a ce masu tarbiyya ne, kaso 40 ɗinsu marasa tarbiyya ne. To kaso 40 ɗinmu ya fi kaso 60 ɗinsu ma yawa. To shine za a ga ma'ana kamar gaba ɗaya ba a tarbiyya ba a wani abu makamancin haka. Saboda mu 'yan Kano duk a Najeriya, a arewacin Najeriya, babu inda yake 'yan Kano yin hawa social media. Kuma 'yan Kano nan majority ɗin mu Kwankwasiya muke yi. Haka zalika su ma a cikin nasu zaka ga akwai 'yan tsalla-tsalla waɗanda ba su da tarbiyya. To inda a sa su ma kaso 40 ɗinsu ne suka kai yawan kaso 40 ɗinmu, to dukkan haka za a ga mu. To da wannan nake so in nuni da cewa wallahi ba wai a ce wai dukan mu 'yan Kwankwasiya bane ba mu da tarbiyya ko makamancin haka. To akwai waɗanda suke da tarbiyya, suka iya maganganu. Ni dai ba zan yi wa kaina shaida kai tsaye abu ba, amma dai a bisa dukkanin alamun da na ga wa kaina, wallahi ni ban taɓa ganin wanda ya zage ni da rashin tarbiyya ba. Kuma insha Allah cikin wannan maganganun na ma, in Allah da ba za a fuskanci wani abu na rashin tarbiyya ba, saboda na kasance wallahi ba dan da kama dole ma in yi magana ba zan iya magana ba, saboda ba zan iya yi magana zuwa ga babban malami kamar ka ba. To amma abin da ya kamata a ce an fito an nusar da al'ummar mutane waɗanda ba sani ba. Kuma sannan na tabbatar kai ma idan da zaka shigo ka ɗan yi rayuwa a cikin Kano kamar na shekara ɗaya haka, wallahi zaka fuskanci abin da muke fuskanta. Saboda wani abu ne, ma'ana wannan gwamnatin inuwar giginya ce na nesa ka sha daɗinta. Wallahi mu na cikinta mu muka san me muke faruwa a ciki. In dai ba su kake bi ba fa, ba za ka samu wani abu ba. To mu ai abin da muka fuskanta, demokuraɗiyya is for the people, of the people, by the people, ta mutane ce ta ko.